Muhammad ya baharin nada.
صل على سيد الوجود محمد يا بار الندى. صل على سيد الوجود محمد يا بار الندى.
Muhammad ya baharin nada.
صل على سيد الوجود محمد يا بار الندى. صل على سيد الوجود محمد يا بار الندى.
Ya Allah alwahidi.
Salamu alaikum jama'a masu kallon sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere. Shirin da a cikin sa muka saba tanadar muku kasidu masu daɗi na yabo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama da manya-manyan wato sahabbai, manya-manyan malamai, manya-manyan Shehu ne, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi ta yarda da su. Kuma ba shakka na samu abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke a nan ƙasar Nijar da ma a sauran ƙasashen duniya da kuke kallon ta hanyar tauraron ɗan adam. Na san tuni kuna a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin musu da kafa da fatan cewa tsarabar da muka tanadar muku a yau za su ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti kamar yadda kuka saba, kafin mu shige shi ga dangada mukan farawa da aika dubin gaisuwa da fatan alheri zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da iyalansu da ke garin a cikin garuruwa daban-daban, a wato unguwanni daban-daban, a zawiyoyi daban-daban, musamman a nan birni mai bazan manta da zawiyoyi Sheikh Shabi da zama Adasma Khalifa Ibrahim da kai da sauran malamai na wannan zawiya, da fatan cewa da ku da iyalan kun ta cikin koshin lafiya. Haka idan zalika idan mun leƙa a garin Cota a wannan zawiya mai albarka, Halifa Musa, dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka da kai da iyalanka da dukkanin sauran malamai na wannan zawiya, da fatan kun ta cikin koshin lafiya. Ba ta ɓata lokaci ba, malamin iji idan ka shirya sai da Marjanatu Bahar Adam a cikin kasidarta ta ambato.
Ga ambato, ga abun ambata manzan Allah. Ambato, ga abun ambata manzan Allah. Ambato, ga abun ambata manzan Allah. Ambato, ga Mu riƙe mu bi shi Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Haske cikin hasken haske, hasken da baya kisbewa, komai da shi ya tsaya ya ginu, asalinsa baya canzawa. Shi ne gaban, shi ne ƙarshen, tsakiyarsa ta gama nashewa. Jama'a mu lura mu hankalta, mu tsaya mu gane Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Shi ne cika tun babu cika, sunan da ma ba ƙaga ba. Shi ne isa girma kaiwa, matsayin da ya fi gaban babba. Shi ne tsiro da ya ta kakayi, komai sarsa yake duba. Shi shi kaɗai ne alƙiblar Allahu kai subhanallah. Labbaika ya mahabuballah. Shi ne mafi buya buya, lamarin da ya fice boyewa. Shi ne mafi bayyana zahara, nan hankali ke cazawa. Shi ne ciki, shi ne a waje, kadarinsa ya fice irgawa. Wallahi al'amarin manzo masaninsa sai dai jallalla. Labbaika ya mahabuballah. Shi ne kadai masanin Allah, tun babu baba layinta, tun kan a buɗe sanin Allah, shi ne ya san shi yake bauta. Ya tsaya yana ta kaɗaita shi, bautar da babu misalinta, matsayin da ba aunawa, mu tsaya sanin manzon Allah. Labbaika ya mahabuballah. In ya yabe shi ya gode mar, wannan ɗayan da mukami ne. Allahu shi ne ma'abudu, ma'aiki kwasirrin bautar ne. Gane jiki na tasiri, ruhi amanar zati ne. Ya girma tuntuni yayi nisa, Al-Mustafa asrarullah. Labbaika ya mahabuballah. Mafaka guda rama rama, ba za a kai shi mukami ba. Allah ya ce shi jin kai ne gun wanda duk ba Allah ba. Mai sha da dukkan mai nema, maula ya babba uban babba. Komai yana ɗiban madadi, kasan diddigen manzan Allah. Ga ambato ga abun ambata manzan Allah. Shi ne ya bayyana boyayye mabudan abin da yake kulle. Shi ɗaukaka ga makaskanta, komai jikinsa yake makale. Gata gurin marasa galihu, domin sa sun zama yan lele. Kai babu sirrin warkewa, wallahi sai manzan Allah. Ga ambato ga abun ambata manzan Allah. Bari dai mu tashi mu ƙara shiga, dan na gani ba kulle ba. Wallahi annabi fardin ne, ɗaya da idan ba gane ba. Shi ne kadai mai yin zance, Allah ya ce ban canza ba. In ko ya shafe ta shafu, aikinsa aikin jallalla. Ga ambato ga abun ambata manzan Allah. Sakonsa sidi da rarrashi ake marmulura mu bambanta. Lafazin su ne sai shi sai shi, kalmar su ba kotata. In ya tabbatar ta tabbatu, ba wanda zai iya shafe ta. Motsinsa duk bin Allah ne, wuddin bi wudda habiballah. Ambato ga abun ambata manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Ga ambato ga abin ambata manzan Allah daga bakin Saida Murjanatu Bahar Adam a cikin wannan kasida tata ta yabo zuwa ga fiyen halitta Annabi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba shakka Na su masu kallon sauraron mu, wannan kasida ta kayatar da ku, kuma daga ciki ba zaman ta ba na sa da saƙon gaisuwar ka Malam Jafar na Usaina daga unguwar Aeroport Ruchanga, kace kana zaune a gaban akwatin talabijin ɗinka tun da sanyin safiyar nan, kana bin mu sau da kafa a cikin wannan shiri namu naku na masoya manzala, da fatan Allah Ubangiji ka kara mana soyayyar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, bayan mun saurari Malama Saida Murjanatu Buhari Adam, har yanzu dai muna a birnin Kano, a wato za a cewa a zawiyar Kadiriya, inda wannan kasida nake fatan za ta koka a cikin kunnuwan grand ɗinmu, wato a cewa da Ustaz Muha da dukkanin malamai, wato yan uwa mabiya ɗariƙar Kadiriya, ba zamanta da su Ustaz Muha da su Ustaz Malam Ridwan da ke unguwar Bayan Ruwa. A madadinku nake wato saka muku wannan faifai na Anwar Wajhika, wadda na san za ta faranta muku rai da ku da sauran musulmi masu manzan Allah. Malamin inji, idan ka shirya, Anwar Wajhika.
في قلبنا فقلوبنا مملوءة بالعزيز رأيك يا لذيذ الرأي.
أنوار وجهك راحة الأرواح وجمال ذاتك سلوة الأتراح.
أنا لم وجمال وجهك لم يزل رغم المآسي.
الأشواق والأوشاق في تشئيه كرني أو كرني.
أنوار وجهك راحة الأرواح وجمال ذاتك سلوة الأتراح.
يجرون في زجل بشتى السنين بوهيج نار يجيده الأفواح.
أنوار وجهك راحة الأرواح وجمال ذاتك سلوة الأتراح.
يا غابة الشواق أكبر حلقة في الكون للأشباه والأرواح.
أنوار وجهك راحة الأرواح وجمال ذاتك سلوة الأتراح.
Anwar wajhika daga Darul Qadiriyya, da fatan cewa wannan kasida wato ta ƙatar da dukkanin yan uwan musulmi, musamman mabiya ɗariƙar Qadiriyya, wacce take ɗaya daga cikin manyan manyan ɗariƙun tasawuf da ke akwai a cikin waɗannan ƙasashe namu, misali a jamhuriyar Nijar da makwabciyar ƙasa Najeriya. Da fatan kuma dukkanin ku kun ta cikin ƙoshin lafiya. Na sa da saƙon gaisuwarka Malam Nuhu mai sayar da kasa-kasai kuma sayar da kasidu a nan wato bakin kasuwar Wadata, da fatan kai ma ka ta cikin ƙoshin lafiya. Ba tare ba ta lokaci ba, faifanmu na gaba da dikas ne na musamman zuwa gare ki ya sai da Aminata Adamu da ke unguwar Bana Fandu, da fatan Allah ya kai mu ranar wato biki na wato yan uwan naki cewa da uwani wato da kuma wato mari, wanda za a yi a 7 ga watan wato mai kamawa idan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya kai mu wannan rana lami lafiya, ya shagulgulla lami lafiya, wato ma inda za a yi ma aure, Allah ka tabbatar da wannan aure nasu ya zama aure, Allah ka ba su zaman lafiya, ba su zira'a mai albarka. Kan haka nake wato didika su wannan kasida zuwa gare su, murganyi Umar Abdul Aziz Baba Fadar Bege a cikin kasidarsa ta yabo zuwa gafiyan halitta sallallahu alaihi wasallama, ya ce assalamu alaika mai girma.
Salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma. Abun bautar da ba a gani tabaraka kai na sa farko, mai dorawa da saukewa da damanitin da na ɗauko, aikinka cikinsa ba gajiya ya rabbi ka sa na yau karko, komai na faɗa ya samu shiga a fadar annabin rama. Komai zance kasansa yake salati ko in ce tsira, girma da isa ka ƙarawa mu da siru mai dubin shuhura, kowa ya faɗe shi ya ƙare a faɗa wa faɗi ina saura, girma da isa kwasun tsararo su ɗauke girmamar girma. Ƙaunar ku da masu da ba arabi ita ce kullum ta sanya ni, begen da nake wa zaɓaɓɓe nake sashe Tijjani, ba zan lashe Jilani, hanyar ka tana da nurani, kowa ya biyo ka barhama dan annabi ba shi yin fama. Marwa mai guri fili na annabi sannu maulana, Kai ne ka wuce suna bacci, kai ne ka wuce tsakar rana, kai ne ka tsaya suna zaune kana aikin ma'aikina, kai ne ka haɗe dukanka duka ka miƙawa abin nema. Salamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma. Sarkin tinsha makin matuƙa, waye masanin ka ɓoyayye, shi ne matuƙar da ba mashiga, ka biya shi ka bari shi ba sauye. Motsin da ya motsa duk motsi ruhin sai raya rayayye, sarkin da ya tsarkake Allah tun babu guri da mai nema. Tsaunin Allahu kai nisa, waye ka kira shi bai zo ba, neman ka da gargada da yawa mun tuba rasulu mun tuba. Sanadin sanadi ina kake ne ko da ruhi ba zai kai ba, wallahi rasulu sai mun zo duk mai samu yana nema. Waye ya taya ka kai taka zakin Allah baje karya, sauran da na ji su kankato wani ma ya shige cikin bishiya, wani sanda ta yi ya doki ruwa ya miƙe sau ya hau hanya. Ashe aikin na mai ne kallo Mahamudu fagen fama. Wani sun neme shi ya yi sama, wani ko ya wuce cikin kifi, wancan ya saka aka yi ruwa kowa ya mace ya ce ya fi. Waye a cikin siyayyaki bayan Mahamudu sha ƙarfi, sha ayoyi uban masana sunansa a san shi ya girma. Farkon aikin zuwa ƙarshe ashe kai ne uban kowa, sarkin jiya tambarin gobe nisan ka nake yi wajewa. Ɗan Abdullahi kai daidai mai yi wa kafirai arwa, waye ya nufo ka ya numfasa ba a haka gun ka mai girma. Salamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma. Salamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma. Tilas a biya ka a haddace ayar Allahu mai faɗi, Muhammad suratul hubbi biya ka yana yi mun daɗi. Komai aka yi wa Allahu bai karɓa sai da kai mahaɗi. Kai ne sharaɗin ibada kawai in ba kai ta zama wasa ma. Gwarzon maka ka kira da yawa an amsawa yake turje, falken sama mai gari da yawa tilas a jira ka sai kaje. Ɗan Abdu uban Ƙuraishawa kai ne ka isar da yardar je, saman sama sanin samu samun ka ake kira girma.
Jirgin Allahu ka sauka, kowa ya tsaya ba zai hau ba. Gaban ka in ba Allah ba ka bayyana ba guri ɗai ba. Sa gaban ka Allah marubuta har yau ba su kai takardu ba. Yaushe suka ƙara sunaye balle su taho a jin girma. Turmin da ka gare da marmakiya alfai kusa maza laushi. Gumbar dutse tsuman Allah ka kau da uba da 'ya'yan shi. Mai cin birni ya ja ƙauye kauce in matsa in gaishe shi. Doki ya kira yamar sutura kai annabi ya fi gaban girma. Kauce in biya shi in ta faɗa shi ne na ji babu kokwanto. Sarkin da ya faru tun babu tun ba daidai da daidaito. Al'awwal ba da faro ba shi rabbi yake tarereto. Yaushe ajiya ta ɓoye katin baloto ka hau girma. Salamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma. Nisan ka kawai ibada ta bana koma da salloli. Ban san ta bai nake dole dan na ji kanai uban hali. Yaushe na fahimci sunnoni koko in fake da farin loli. Ni dai wallahi gunda nake ƙaunar ka kawai nake nema. Sarkin gaba an gama kai ne duk sun gudu babu mai saura. Kai ne sharaɗin su kansu taho barka da zuwan ka sha gyara. Tilas in yi tambari da yabo in buga maka sai yi bushira. Almankiz sai yi kauni babu lasannu uban girma. Anan ne za na sa aya da ɗamani garkuwar bayi. Ƙarshen matuka nake roko mai mai da zufa ta zam sanyi. Alfan da uban ubanni ne raudarsa ake yi wa layi. Yare da yawa gabansa suke kowa na jinjinar girma. Umar fadar kare Ahmad mebege ɗan Sharif Sani. Ƙara mun sai yudul ajami sai dai bugire ya hango ni. Kullum kai zan yi wa bege kasare ni kawa da rudani. Ƙarshe Allah ka yo tsira ga Muhammad girmamar girma. Salamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma.
Murganyi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin wannan kasida ta sa tebo zuwa ga fiyan halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce assalamu alaika mai girma. Da fatan Allah Ubangiji ka ƙara mana son annabi. Na sa da saƙon gaisuwar ku daga cikin jerin masoya annabi mabiya kalar kuma sauraron wannan shiri namu mazamanta da Malam Salifu Keta da Malama Nogemat Hamed Sale daga unguwar Dar es Salaam. Haka zalika daga garin Gure Malama Fanata Ali Bukar da ke da sauran yan uwanki da iyayen naki, da fatan kun tashi cikin koshin lafiya, kuma waɗannan kasidu da muke saka muku a cikin wannan shiri suna ƙayatar da ku. Haka zalika malama wato Malam Nuhu daga unguwar Wadata na sadu da saƙon gaisuwarka, da fatan cewa kun tashi cikin koshin lafiya. Ba tare bata lokaci ba, bayan mun saurari Malam wato Umar Abdulaziz ba Fadar Bege, za mu je a zawiyar Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, inda mu iske babban sha'irin nan cewa da Malam Kabiru Maulana a cikin kasidarsa ta yabo zuwa ga babban halifan ɗariƙar Tijjaniya, ma'ana Barhama Sheikh wato Maulana Sheikh Ibrahim Inyas kenan, a cikin wato wanda shine babban halifa na wato ɗariƙar Tijjaniya, na wato shugaban ɗariƙar Tijjaniya cewa da Sheikh Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, wanda kuma ba shakka na san yanzu haka Akwai tarin 'yan uwa musulmi mabiya ɗariƙar Tijjaniya waɗanda kuma musamman mabiya faila da suke masa da kafa a cikin wannan shiri. Da fatan wannan kasida ta yabo zuwa ga Maulana Inyasi daga bakin Malam Kabir Maulana za ta ƙayatar kuma malamin inji idan ka shirya. Inyasi daga bakin Kabir Maulana.
Barhama gausi na gaishe kai na daɗawa Inyasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Da fari na saka sarkin nan masanin zukata.
Inyasi.
Mai hannu da baiwa buwayi nan mai ba da kyauta.
Inyasi.
Ba abin da zan ce sai godiya ga abin bauta.
Inyasi.
Da yaban iyawa a waƙa godiya nake rabin nasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Allahu tsiran kanin kanan ga uban ma'azam.
Inyasi.
Mutane kenan mai kausar da ruwa na zamzam.
Inyasi.
Alai sahabai da mata bani barin su samsam.
Inyasi.
Har auliya kamar Ahmad Tijani Abal Abbasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Bayan tsaya na ci zango nan a gidansa Anwar.
Inyasi.
Gaisuwa ga uban Sabi Sahibul Asrar.
Inyasi.
Alazimi masanin Allah mai farin halittar.
Inyasi.
Da kai nake yin alfahari ya uba ga yar auta hasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Ya rabi ban ka yi a cikin waƙar da zan yi.
Inyasi.
Wallahi ni bawa ne mai rauni buwayi.
Inyasi.
Ni na gaza na durkusa na rasa yadda zan yi.
Inyasi.
Rabi alkawar kai idan muka roƙa za ka san ba mu ba akasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Sallama gare ka ya gausin dukkan halittu.
Inyasi.
Da a can yi sassu abun faharin ƙasaitattu.
Inyasi.
Ɗan Abdu mai shirya da dukkanin karkatattu.
Inyasi.
Sha sassaƙa gamji shehu sarkin dukkanin masu ikhlasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Maula Kabir ka hau mu tafi tafi banda waige.
Inyasi.
Mu dai buƙatar mu ka faɗi gausi banda coge.
Inyasi.
Ka faɗe shi direct amma kar ka yi waige waige.
Inyasi.
Dan Abdu ka faɗi gausi tun daga Bakara har zuwa Nasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Barhama shi dai ruhi ne kuma tsarkakakke.
Inyasi.
Aikinsa kawo a halittu samo halakakke.
Inyasi.
Ya zama shiryayye ya zamto tsarkakakke.
Inyasi.
Amma kawai sai mu bar shi a ikon Rabu ne shi Inyasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Duka ya kuwa jama'a albishir yau za ya sauka.
Inyasi.
Mai san saduwa da ma'aiki karkada kunnuwanka.
Inyasi.
Rashin sani to ka daina wahaltar da kanka.
Inyasi.
Ƙofofin dukan saduwa da ma'aiki an rufe sai ta Inyasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
A lafiya haske mai washe duhu ya tafi.
Inyasi.
Barhama ɗan Abdu ne mai buɗe idon makafi.
Inyasi.
Ma'ana ya sa mahajubi ya zama arifi.
Inyasi.
In dai sanin Allah ne to yau sai ta hanyar Inyasi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Gausu laki ka Barhama ka saita ta gaske.
Inyasi.
Fitilar zukata Barhama haske bisa haske.
Inyasi.
Tatacce fitacce ke ɓaɗɗe kuma tsarkakakke.
Inyasi.
Tsararre a soyayyar ɗahe ambasada daga Almuhsi.
Barhama gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Wa za ya san ka? Mutum ka da ma ya soma ya ce wai zai bincike a kanka. Kutubul hakika ka wuce ai nazari a kanka. Sanin ka sai dai mu bawa magagin nan da ya yi jinnuwal insi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi. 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 Yasi.
Barhama ka cika ka cika ka cika duniya ta bangon gabas da na yamma arewa haɗa gusun kawo. Duniyar irin ka ba a ji ba, Barhama ka rufe ran. Ka zama tilo kwal har yau ba a san irin ka ba Yasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Hawa kake yi Barhama kullum babu sauka. Gaba dai mu je damuna hadari mai fidda marka. A lafiya bargo maganin sanyi na marka. Allah shi ƙara ma girma Barhama Gausul Agwasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Yari nake ta yi domin ka tari da dace. In samu babban rabo kuma yanzu Kabiru a ce. Da zan yi guda a har in gada kuma in ce. Iriri a haye iye na yi marhaban da samun Yasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Ibrahima baiwa da kanta wilaya sannu sannu. Gausi buwayayye mai kauda hazan idanu. Mai mai da jahilai yanzu su zamo sanannu. Barhama ka san komai kai kwa sanin ka sai alkudusi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Rahama Gausi ina gaishe ka ina da dama Inyasi, daga bakin Malam Kabir Maulana zai wuya Sheikh Ali Harazimi Hausawa Kano, da fatan cewa wannan kasida ta katar da ku, kuma ba shakka na san akwai wanda ta katar da su daga ciki. Ba zamanta ba da amini na yau da kullum Malam Sani Tela na manzo Allah, da gangan nai in ga kana nan ko baka nan, na san wannan kasida ta katar da kai, da fatan ka ta cikin koshin lafiya. Haka zalika ba zan manta ba da Ustaza Sani, wato ba zan manta ba da Malam Zakiru Salihu da unguwar Bani Zambude, kace a madadin kake mika dubin gaisuwa da fatar zuwa ga shehin malamin ka Sheikh Malam Adam da dukkanin malamai da almajirai da iyalansa na wannan zawiya. Haka zalika Malama Nura Fatima daga unguwar Kwar Kano, na sadu da saƙon gaisuwarki da fatan wannan kasida ta kayatar da ke. Ba ta ɓata lokaci ba, za mu ɗunguma har ila yau muna a birnin Kano, amma a wannan karin a mun ɗunguma har zuwa ofishin 'yan sanda, inda can ma ke akwai masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Malik Tijjani wato Milla. A cikin wannan kasida tasa ya ce wai ba kame suka zo ba, wato don kar ku ga sun sa kaki ku bar jin tsoro, su 'yan sanda ne na ma'aiki, kamar da yadda ke faɗi a cikin wannan kasida tasa. Malami je idan ka shirya ɗan sandar ma'aiki a cikin kasidarsa ta ba kame muka zo ba.
Sallallahu ala nabiyil karim. Begen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga baki na ni dan sandan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama Tijjani Muhammad Milla Kofar Wambai.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki dan sanda ne na ma'aiki.
Na fara da sunan Allah sarki gwani guda makaɗaici. Allahu gwani zulmanni ya raba na cire mana kunci. Ya zuljalalu bani basira, Allahu rabbana mawadaci. Allah ka tsare ni da sabo, tsare yabo ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Ya raba na kaninka salati dubai ga ɗaha baban fati da alihi da matayensa, Allahu haddukan sahabati, kamar Abubakar Sadiku sannan Aliyu angon fati, Umar Usmanu Barada dakaru ne na ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Kafin na je ga waƙe ma'aiki, zan waƙe Shehu na tsanina. Ya Shehu na Wali Tijjani, wallahi ka zamo tsanina. Ya Shehu Sidi Abdul Qadir, na durƙusa ka shafan kaina. Jinjina Shehu zaman in ya ka ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
A malamai a gaida Karibu sarkin gida da du a halinsu. Ya Shehu Sani mai zawiya, nima ina zuwa lungunsu. Ali Harazimi ya Shehu, wallahi ba neman irinsu. Da Shehu na Shehu na Gwale sun samu shiga ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Wai kar ku ga na saka kaki na ɗauki bindiga da tiyagas. Dan dole dan haƙi na iyali shine ya sani aikin polis. Ya raba na ka bani sana'a in sauwaƙe wa aikin polis. In tsindin makaina tsindin in yo hidima ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Muhammadun Rasulillahi duk mai yabanka bai taɓewa, sannan yabanka shine jari, jarin yabanka bai yankewa. Begen ka shi yasa na yi suna ni jama'a suke nunawa. Yara ka ji sun ɗau tafi ga ɗan sanda na ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Muhammadun Rasulillahi hasken sanura bai da iyaka, ya sayyadi Habibullahi kyawun kaɗa bai da iyaka. Ba ai kamar kamar ka ba samsam kyawun hali da kyan farka. Sannan manzo rahama ne gun kowa da ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku ga na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Allahu ka zubo baiwarka, ni ma ilahu ka bantawa. Ku dubi dai irin aikina, mu ko ina ake kushewa. Allahu sai ya keɓance ni duk a cikin su yayi mini baiwa. Sunana ya bata yanzu sai ɗan sanda na ma'aiki.
Tijjani Muhammad Milla a cikin wannan kasida tasa, ɗan sandar ma'aiki tebo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ba shakka na san masu kallon sauraron mu wannan kasida ta ƙayatar da ku. Daga ciki ba zan manta ba da kai dubin gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka Malam Sumaila SS a nan kasuwar Grand Marché, wato tela a nan kasuwar Grand Marché, da fatan cewa ka tashi cikin ƙoshin lafiya. Tafiyan mu ta yi tafiya, yanzu za mu je akwai wani faifai na musamman wanda wato kuma dedikasi ne shi ma na musamman zani zuwa ga garnasar ta kaina, cewa da Hajja Umma Kaltumu Bako, wadda ta ce yanzu haka ba ta jin daɗin jikinta, amma tana nan a gaban akwatin talabijin ɗinta tana bin mu saura kafa a cikin wannan shiri. Kuma da dai zan saka mata wannan kasida, wallahi ta yi imanin za ta taimaka mata wajen samun sauƙi a cikin wato damuwa da take da ga jikinta a halin yanzu. Tana fama da zazzaɓi ne. Ganin sai da ta kai na Allah baki wato koshin lafiya, kuma kamar nake buƙata Malam Abdullahi Dan Gano a cikin kasidarsa ta Saba'a, wanda ba shakka na san za ta birge ke. Malamin ije, idan ka shirya, Malam Abdullahi Dan Gano a cikin kasidarsa ta Saba'a.
Ya Rabbi ya Karim, ya wasi al-karami, annar mannanu, ya Rabbi salli ala nabi ya sahibul bishra. Ya mai sama, ya wanda ya yi sama, ya sarkin alfarma, kai ne ka kagi sa'a. Kai ne kai sama, ka yo su su saba'a, kai ne kai ƙasa, ka yo su su saba'a, kai kai yo dare, ka yo su su saba'a, kai ne kai falakai, ka yo su su saba'a, kai kai yo taurari, su ma fa su saba'a, wal marwa wa safa, ka yo su su saba'a, ka ce mi dawafi, shi ma fa sau saba'a, kai kai ya Muhammad, ya shugaban saba'a, nurul huda ya sahibul bishra. Ya Allah karim, Allahu mai saba, kai kai yau al'umma su ma cikin saba. Jifan shaidan ma shi ma fasau saba'a, arziki na mutane shi ma cikin saba'a, ya tsaga fuskokinmu su ma fasau saba'a, an fa cika mana shi ma fasau saba'a, ayoyin Fatiha su ma guda saba'a, sunan Alƙur'ani an harafi saba'a, saba'ul masani su ma faso saba'a, na yin sujada akan gaɓoɓi saba'a. Allah ka ba mu albarkacin bishira. Ya rabbil ibadi, kai ne kayo jama'a.
sana'a. Ƙofofin jahannama kayo su su saba'a, sunayen jahannama kayo su su saba'a, Ashabul Kahfi su ma fa su saba'a, an halakar da adawa cikin daren saba'a, kurkuku na Yusufa ya shekara saba'a, shanun Annabi Yusuf shi ma fa su saba'a, shekaru na fari ma su ma guda saba'a, shekarun koshi su ma guda saba'a, an yi su dan baba gurin Zahara. Ya Allah samad ya kalikin zuri'a, kai kai sara'a sannan ka yi zulfa'a. Sallolin farilla raka'a sha saba'a, jiyar annabi Ayuba ya shekara saba'a, an yi auren Gumaira da shekaru saba'a, shahidan al'umma su ma guda saba'a, Allah ya yi rantsuwa da abubuwa saba'a, tsawon Annabi Musa ya zira'i saba'a, tsawon sandar sama shi ma zira'i saba'a, Allah mu ka ba mu albarkacin saba'a, domin Rasul ya sahibul bishira. Ya Allah azim, ya wanda ba shi da da, Allah na yi roƙonka karo salati da da. Kun alamar huda ya sara ida, ya nuri zalami mai bayarwa ya daɗa, wanda nake tabi ƙaunar sarabi daɗa, ya fasihul lisani ya baharin nada, sannan ka Ahmadu ƙaunar ka har abada, annabi sayyidin baba gurin sayyida, annabi rabbazu sannan nabil huda, ya alamul yaqini ya alamul huda, nurul huda ya sahibul bishra. Ya Allah azim, Allahu mai rahama, ya sarkin sarauta, ya rabbi mai ni'ima. Abubakar sahabban annabi ma, Allah sa da Umar Faruku mai azama, Usmanu Affana abokin annabi ma, ya Imamu Aliyu sannan angon Fadima, har 'ya'yan Fadima ya ji Ali dan umma ma, Shehu Tijjani har Shehu Usmanu ma, gausin zamani na ya Shehu Nasiru ma, ya Khalifa Karibu da Shehu Barhama ma, inna sane manzo mijin kubra.
Ke Malam Abdulkadir sai ku malam na masa inji, kar ka ga laifina, domin kuwa wannan kasida ta saka ne shauƙi wanda har namance da wato a cikin shiri muke da ya kamata a taƙaice ta, lokacin muna ci gaba da tafiya a gurguje. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, na sa da saƙon gaisuwarki yar uwata sarkuwata Malama Aisha Tamadu. Na san kina a gaban akwatin talabijin ɗinki da ke da iyalan kuna ba mu saura kafa a cikin wannan shi, da fatan wannan kasida ta ɗan gano ta gayatar da ku. Sai dai in magana kan cewa wai laifin daɗi karewa, wannan shiri namu awa guda ce, awa guda kuma ta kawo jiki. Sai dai akwai kasida ta ƙarshe da za mu samu ku. Malam Jamilu Ƙofar Waika a cikin kasidarsa ta yabo zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Yas ya ce sai Shehu, mu ma muka ce sai Shehu. Kuma da wannan kasida ne muka kawo ƙarshe. A madadin malamar suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, ni jagoran shirin nake ce da mu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Ya mai sama Allah tabara, ka cika ni da ɗumbin basira. Tsara yabona ga faira, ka ƙara aminci da tsira gufiyayyen annabawa. Alarar ƙudsiya ta tsarki, Muhammadu yana shige ki. Ta Ahmadu babban masauki, to sai ta barhama gare ki zan fake bana wucewa. Maraba da gausu zamani na kaula, kai ke da ƙarni. Maraba da faira Tijani da Ahmadu, kai ke da tsani gulfiyayyen annabawa. Shehu Ibrahim. Ka bayyana gausi sadauki ke gyara aƙida da aiki. Gaishe ka da gyaran tafarki, ka tabbata jikan ma'aiki Mustapha ɗan Larabawa. Ka bayyana sunna da fairu da maulud da rab'ul kabaru. Zuwa nasa ilimi ya ƙaru, a yanzu ibada ta gyaru, babu jahilci ga kowa. Mune maka barka da sauka, ka ba mu mu shaƙo ramarka. Mai da ta'ala ya baka, mu sha ta da rani da kaka, abadan ba ta kafewa. Ziyarci jama'a su ganka, kai ne kudubin zamaninka. Da inda ka ratsa a sanka, a nai maka barka da sauka, kaga tarbar girmamawa. Wana kiri kaje ka sauka, sun taru a can da su ganka. Sun yarda da kai babu shakka, sun tabbata yau ba kamar ka, babu ja sai sallamawa. Bakon da Barcelona da Faransa da London da China. Ya sauka a Kong ya kwana ya tashi zuwa in Jamaina, Shehu na shauƙin Kanawa. Shehu kenan. Ruwan sama ya doshi Sudan, ya sauka garin Madurman. Yana zuba ruwa na irfan, sun samu yabanya ta iman zuciyoyin Larabawa. Ka ce musu kai ne Jilani, kai ke da kujerar Tijani. Kai ne madadin Adanani, a bar su da shauran bayani, Shehu sai ranar tsayawa. A san ka hakikar saninka sai gobe kiyama a san ka. Sai masu rabo za su ganka, mu ganka gaban mai gidanka Mustapha ɗan Larabawa. Shabe ya uban masu gata, Annabi Muhammadu Rasulullahi. Na tare da kai ya wadata, ya sadu da biyan buƙata, a gobe da yau ya rabauta, babu mai kuka.
صل على سيد الوجود محمد يا بحر